Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahoton.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duniya mai yayi, komai kai zai biyo ka. La ilaha illallahu, duniya ta zo ƙarshe. Al'amarin da yanzu ke ɗaukan hankali kenan a duniya. Labarin wata baiwa Allah tare da wani bawan Allah mai siyar da ƙosai, yayin da take zuwa cikin wato dai gidansa tana tambayar shi kuɗi domin yi amfani da ita domin ta je ta dinga biya wa iyayenta buƙatunsu har mahaifiyarta ta rasu. Da kuma dai labarin wasu kalar 'yan mata da suke neman maza. Masu saurare, duka waɗannan rahotanni da muke ba da su a cikin wannan labaran namu na dare. Sai ku gyara zama tare kuma da biyo mu dai har ƙarshen wannan bidiyon namu domin ku ji kalar labaran da muka tanadar muku a daidai wannan lokacin. Game da kalar wannan al'amari da ke faruwa a duniya. Tabbas duniya ta zo ƙarshe. Sai dai fatan Allah ya sa mu cika kuma da kyau da imani. Amin summa amin. Masu saurare, kai tsaye fa kuma kafin mu dangana zuwa gundanin wannan rahotannin, zan wasu kuɗin haya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko dai ta ce ta mana kuma albarka da kuma mana subscribing tare kuma da danna mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Dai ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, duk da dai cewa ba mu zo muku da wannan cikakken bidiyo ba daga bakin wannan bawan Allah da ya fito ya zayyana wannan labari. Amma masu saurare, tabbas mu da kunnenmu mun ji, domin tabbas mu ganau ne ba jiyau ba. Masu saurare, duk da cewa an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, amma masu saurare, mu ma yanzu za mu iya iyayenmu domin mu ma mu samu ɗan baku labarin abin da ya faru tsakanin wannan bawan Allah da kuma dai wannan baiwar Allah. Masu saurare, a cikin faɗan kaɗan daga cikin labaran da za mu kawo muku dai a taƙaice na wannan baiwar Allah shine fa kamar haka. Wannan dai fa baiwar Allah da kuke gani sanye da hijabi da niƙabi. Mahaifiyarta tana sai da ƙosai su su biyu tare da ita domin fa su samu su je su dinga ciyar da sauran 'yan gida da wasu yara guda uku da kuma dai wato dai mahaifinsu da ya riga da ya tsufa tukub, baya ma fa iya kyakkyawan motsi, ko da yaushe a ƙasa yake, sai dai a kwantar a tayar. Masu saurare, ana nan ana nan wannan bawan Allah yake zuwa yake wucewa yake siyan ƙosai. Masu saurare, ana nan ana nan yana zuwa suna gaisawa. Wannan yarinya tana ganin girman shi, ita da dai mahaifiyarsa, ita da mahaifiyarta, domin ganin yadda wato dai fa yake musu wa'azi kan wannan wato dai yarinya tana yin karatun littafin Alƙur'ani mai girma a gaban al'umma a tsakiyar taro, a tsakiyar bana hayaniya. Shi ne sai mata wa'azi kan cewa wannan abu bai dace ba. Masu saurare, ana dai haka, ana dai haka. Masu saurare, har take ta kawo ga ita ma dai wannan mahaifiyar wannan baiwar Allah ta kwanta rashin lafiya. Shi kuma wannan bawan Allah bai sani ba, domin tabbas ya yi kwanaki bai zo ya wuce ba. A talisin da yake bayyanawa ya kai kimanin kusan sati 2 zuwa 3 bai zo ya wuce ba. Bayan wannan dogon lokaci da ya ɗauka, ya biyo ta hanyar zai wuce kuma sai ga wannan yarinya wato dai ita kaɗai tana yin suyar ƙosai. Yake tambayar ta kan cewa ina mahaifiyarta, take cewa tabbas mahaifiyarta tana gida. Yau ɗin nan dai ita take ce ta fito. Bawan Allah ne dai cewa ya ga cewa tabbas jarin nasa ya ƙasa. Maimakon wato dai ya ba ta kuɗi da yawa, sai ya siyi wato dai ƙosan nata da yawa domin tabbas shi kansa ya san bar iya cinyewa ba. Ƙarshe ma dai almajirai ya wa sadakar su. Masu saurare, ana nan ana nan dai wannan bawan Allah ya ji ya dawo, sai ga wannan yarinya a tsaye a gurin. Shi ne yake tambayar ta me ya saka har yanzu baki tafi gida ba. Shi ne take bayyana mai cewa tabbas fa tana nan ne tana tsaye tana jiran shi.
Abin koya ya ba shi mamaki kan cewa shi kuma take jira, ta ce mai tabbas shi take jira. Ta ce don Allah in ba damuwa, wato dai za ta zo har inda yake za ta same shi domin su yi magana. Amma dai masu saurare, wannan baiwar Allah shine ce mata tabbas shi inda yake akwai mutane da yawa, tabbas gida ne nan inda suke zaune. Ne ta ce tabbas ba damuwa za ta zo. Masu saurare, bawan Allah ko yana nan yana jiran ta, sai ga ta nan ta zo ta bayyana. Masu saurare, shine ta ce mai dan Allah dan Annabi ya kwanta da ita, ya amfani da ita domin ya ba ta kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan bawan Allah da ya tsaya ya shiru ya fara mata wa'azi tare kuma da wato dai fa yadda ta bayyana mai cewa tabbas abin da ya sa ta wasu ta neme shi, ta je gurin wani bawan Allah ne domin ya wato dai fa taimaka mata. Shi ne ya ce tabbas sai ya yi amfani da ita sannan zai ba ta kuɗi. Ita kuma ta ƙi amincewa ta tafi. Amma ga shi har yanzu matsalar dai da take ciki ba ta kau ba. Masu saurare, wannan bawan Allah da ya ji wannan labari na ta sai mata faɗa sosai sosai da sosai. Sannan kuma sai yake ce mata yana zuwa. Nan da nan sai ya je sai ya ciro kuɗi a akawun ɗinsa kimanin 50,000. Masu saurare, shi ne ya zo sai ba wannan wato dai yarinya baiwa Allah ya ba ta wannan kuɗi. Ana nan ana nan dai masu saurare, wannan bawan Allah sai ya dawo. Sai ya gama ba ta ƙosai, sai tambaya ina ne gidansu, aka ce mai ɗan gaba ne. Shi ne fa aka raka su, ya ji hanya sai ganta a layin suna tafiya. Wannan baiwar Allah sai shi ne ta dinga gudu, ta dinga gudu, amma da kan da ya je ya same ta cin mata ya tambaye ta ya aka yi. Shi ne dai ta fa ja shi har zuwa cikin gidansu. Sai gaisa da mahaifinta, sannan kuma suka ce masa tabbas a halin yanzu mahaifiyarsu ta riga da ta rasu, sai wasu yara da suke ɗan wato dai zuwa wato dai ɗan gidan. Sai dai wasu yara kimanin guda uku 'yan gidan nasu, ƙannan nata duka matasa. Jarin ma da ya bata kimanin 50,000 ɗin ma duka duka ta cinye shi sakamakon jinyar mahaifinta da mahaifiyarta da kuma dai ciyar da ƙannenta. A nan ma dai masu saurare, ya je yanƙwara ya samo kuɗi kimanin 100,000 da wani abin ya bata, amma dai wannan baiwar Allah ta yi karɓa. Daga shi dai ta samu ya je mata siyayya kama daga abincin. Bayan ɗan lokaci kawai sai ganta inda bai dace ba. Shine tambayar ta yayin da ta yaya ta zo nan. Shine nan take ce mai tabbas ta zo ne nan wato dai wani ne ya amfani da ita ya bata 3,000. Shine nan a yanzu za ta ci da iya wato dai iyalanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To Allah ya sa mu dace kuma Allah shi tsakanin nagari da mugu. Wannan su ne labarin wannan baiwar Allah da kuma dai wannan bawan Allah. Masu saurare, mu huta lafiya. Allah sa mu cika da kyau da imani. Amin summa amin. Allah sa kuma mu dace, mu huta lafiya.